Assalamu alaikum. Barkan ku dai jama'a, ina muku marhaba da zuwa channel ɗinmu mai albarka mai suna Learn with Almuhandis, wato ku koya tare da Almuhandis. Ku biyo ni domin mu samu ƙarin ilimi ko haske game da abin da za mu tattauna a yau. A yau za mu tattauna da ku ne akan wani abu da muke mu'amala da shi a yau da kullum, ko in ce muke ganin sa kuma muke cuɗanya da shi a yau da kullum, wato website, wanda shine a Hausance ake kira da yanar gidan gizo. To, ko menene website? Website tarin shafukan yanar gizo ne wanda ke da alaka da juna a ƙarƙashin sunan yanki guda ɗaya, wato domain, wanda mutum ɗaya ko ƙungiya ke samarwa. Misali, Google, Amazon, Facebook da dai sauransu. Za ku iya danganta website da littafi, sannan kuma ku danganta web pages da takardun da ke cikin littafin. Sannan kuma akwai abin da ake kira da web address, wato adireshi na website. Idan muka ɗau misali da dictionary ko kamus, za mu ga duk da yawan takardun da ke ciki baya hana ka samun abin da kake nema a kan lokaci. Wanda hakan ya faru ne ta sanadiyar samun adireshi na kowace takarda da take cikin dictionary, wanda za ta iya kasancewa namba ko kuma letter. Web address adireshi ne da ke kai mutum kai tsaye zuwa ga wani feji na musamman da ke kan website, wato gidan yanar gizo. Shin ko ya website yake yin aiki? Bara na bada misali da restaurant yadda za mu ƙara fuskanta mu gane yadda website ke yin aiki ta bayan fage. Misali, idan muka shiga cikin restaurant, akwai inda customer ke iya gani, sannan kuma akwai inda customer baya iya gani. Inda customer ke gani shine inda zai zauna ya ci abinci, ya biya kuɗi da dai sauransu. Sannan kuma inda customer baya iya gani shine inda ma'aikata ke yin aiki, wato inda ake yin girki, ƙidanya kuɗi da dai sauransu. Sannan abu na uku, akwai wanda ake kira da waiter, wanda waiter shi ke da alhakin karɓowar sako da kuma isar da sako a tsakanin customer da ma'aikatan wannan gidan sai da abincin. A website akwai abin da ake kira da front end, wanda idan kuka danganta front end da misalin da na bada na restaurant, shi ne idan muka ɗauko inda customer ke iya gani sannan kuma yake iya mu'amala da shi a wajen. To, website, duk inda muka shiga a cikin website za mu ga abubuwa, za mu ga kamar kaloli, text da wasu abubuwa inda za mu yi mu'amala da wannan website din. To, duk inda customer zai iya gani a cikin website shi ake kira da front end. Sannan kuma a website akwai abin da ake kira da back end, wanda shi ma idan kuka danganta shi da misalin da na bada akan gidan sayar da abinci, shine inda ma'aikatan nan ke yin aiki sannan kuma suke girki da ƙidanya kuɗi da dai sauransu, wanda shi customer ba zai ga abin da ke faruwa a zahiri ta bayan fage, sai dai ya ga outcome din da yake fitowa daga cikin wannan website. So duk abin da ba ma iya gani ko ganinsa a cikin website shi ake kira da backend. Sannan kuma akwai abin da ake kira da server, wanda server idan kuka danganta shi ma da misalin da na bada, shine wannan waiter da na bada a cikin misali. Server ita ce muke tura bukatunmu, ita kuma sai ta tura wannan bukatun zuwa da database, sannan sai ta karɓo shi, sai ta damana da shi a matsayin amsa. To fa, wata sabuwa, kun ji na ambaci database ko? To kar ku ji tsoro, abu ne mai sauƙin fahimta. Idan kuka ɗauki kalmar database kuka raba ta kashi biyu, za ta ba ku kalmomi guda biyu, da data da kuma base. To ko menene data? Data shine abin da ake kira a Hausance bayanai, wanda yanzu idan na ce ka bani ko ki bani bayanai a kanki ko a kanka. Bayanai za su haɗar da suna, nambar waya, adireshi, hoto, bidiyo da dai sauransu. Sannan kuma abin da ake kira da base. Base a Hausance shine ake nufi da dandali. Kun ga kenan idan muka haɗa wancan kalmar da wannan kalmar, za mu tashi da dandalin bayanai. So database waje ne da ake ajiye bayanai na mutanen da ke mu'amala da wannan website ɗin. Na faɗa muku abu ne mai sauƙin fahimta. Sannan ku da ƙoƙartawa kun zauna tare da ni har tsawon wannan lokacin. Ku biyo ni a bidiyo na na gaba domin mu ƙara samun wani ƙarin hasken game da abin da zan tattauna a kai, wato web development da kuma web developers. Shine yadda ake samar da gidan yanar gizo, wato website, sannan kuma su waye suke da alhakin gina gidan yanar gizo, wato website. Danna kararrawa domin samun sanarwa a yayin da muka saki sabon bidiyo, sannan kuma kar ku manta da ku danna subscribe domin ƙarfafa mana gwiwa wajen saka muku Bidiyoyi na gaba. Mai tambaya ko neman ƙarin bayani, maza ka san faɗo mana ita a section na comment wanda yake ƙasa. Sannan kuma idan kana da wani observation ko review akan channel ɗinmu, maza ka san faɗo mana shi ma a comment section. Reviews ɗinku na da matuƙar amfani. Daga naku Almuhandis. Kar ku manta.